Wala ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Litinin, 9 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Za mu sanya ɗan ba ta karatun littafin ko kuma karatun manzuma ta Musallathu Qutrub, darasi na farko a cikin wannan masallaci mai albarka na Ubay bin Ka'abin, wanda yake UDB Road, Tarauni. Wannan littafi na wato ainihin Musallathu Qutrub, asalinsa nazami ne wanda yake an yi wa wato wata waƙa ko wani littafi da ake ko wani janibi ko wani fanni na ilimi da ake cewa musallasat kenan. Musallasat ba iya shi wato musallas na Qutrub ba ne kadai ake da shi a Larabci, saboda asalin qadiyya qadiyya ce amma. Ana iya samu a cikin kalmomin Larabci wasu kalmomi da suke masu fuskoki guda uku, in wasalinsu ya bambanta sai ma'anonin su bambanta. To an samu Malam Qutrub yana da wato ainihin musallasat nasa, sai aka samu shi kuma wani malami ya zo ya ƙoƙari ya tattare wato ainihin wannan musallasat na imam ko kuma malami mai suna Qutrub. Wanda ya tattare sunansa wato ainihin Sheikh Abdul Aziz, Abdul Aziz wanda ake ce masa Al-Maghribi, wanda malami ne masanin lugha, masanin kuma adabi na zamaninsa. Ana rinjayewa cewa yana cikin malamai na karnuka na baya, wato bayan karni na 10. Galiban suka ce alƙarnul ashir fama ba'dahu, to malami ya zama cikin mai kenan mutaakhirun. Mafi yawanci haka malamai suka faɗa. Karnul ashir ma ba'da karnul ashir, ma ba'da karnul ashir. Wasu kuma suna cewa ma tun daga karni na huɗu ko ma ba'da karn al-qurunul al-arba'a ko al-qarnul rabi. To ba shakka shi a Sheikh Abdul Aziz Al-Maghribi alimun ne lugawiyyun adib, bal ma adibu asrihi, kuma yurajjahu annahu min ulama al-qarni ko al-qurun al-mutaakhira. Yana cikin malaman da suke ba'da al-qarni al-ashir al-hijri taqriban. Wannan littafi na Musallath Qutrub, wanda ya tashi na zaman sa wato shine wato ainihin wanda ya wato ainihin nazaminsa ya waƙe shi shine Muhammad ibn al-Mustanir. Shine asalinsa, sunan malamin Qutrub, asalin shi mai musallas ɗin kenan. Wanda ya nazaminsa shine wanda muka ji sunansa Al-Maghribi. To shi Qutrub ya sunansa shine Muhammad ibn al-Mustanir. Muhammad ibn al-Mustanir suna ne al-Mustanir ɗin kenan. Asalin shi littafin nasa ba waƙa bane. Kana iya yin waƙa kamar yadda muka je Shabrawi yayi nazamin Ajurumiyya. Kaga Ajurumiyya ai ta mai ta Muhammad ibn Muhammad ibn Dawud ibn Ajurrum ne ko al-Ajurrumi. Asalin tasa muqaddima ce nasari, shi kuma su Imriti su Shabrawi suka yi nazaminta. To shi ma wannan Ibn al-Mustanir ko Muhammad kenan shine mai asalin wato ainihin waƙar ko littafin kenan, sai aka yi nazamin sa ya koma waƙa. Akwai muhimman abubuwa da malamin ya mai da hankali a kansu cikin nazaminsa, wanda nazami ne daman na ilimi, tahdidan a cikin babi na musallasatul lughawiyya. Malamin ya yi wato amfani da sabawar kalmomi ta fuskar abin da shafi wasali, fataha, damma da kuma kasra, wanda a nan ne za a samu sauyawar ma'anoni. Mafi mahimmancin ƙadiyoyi da malamin ya tattauna a cikin littafin, ina nufin mai asalin littafin da shi wanda ya nazamin. In mun ce mai nazami, to ai min babu aula wanda yake da asalin littafin, tunda shi mai aikinsa kurin nazamawa yayi. Kaga kenan asalin wato ainihin al-mawdu'ur ra'isi yana nan na mai littafi. Ya tattara kalmomi na Larabci wanda ake furta su da wasula guda uku mabambanta, kamar a ce fa'al, fi'il, fu'ul misali, fa'al, fi'il, fu'ul, haka ya dinga wato nemo irin wa'annan. Sannan sai bayanin inda aka samu sabawa ta ma'anoni, to me yake fitowa a sakamakon wannan sabawar, kamar yadda zamu ji a baya a cikin littafin ko algamru ma'un gazura wal gimru hiqidun sutira Wal gumru dhu jahrin sara fihi wa lam yujarribi. Kaga ya nuna cewa algamru ta saba da algimru, algimru ta saba da me? Algumru. Misali, an samu sabawa ta fuskar ma'anoni. To me yake fitowa a ƙarƙashin wannan sabawar? Kurin shikenan algamru shine daidai algimru, ko algimru kuma shine algumru? La, ana samun wani ikhtilaful ma'ani din annatij an hadha taghayyur fil harakat, to za a samu wa'insu menene, wasu ma'ani na musamman. Sannan daga cikin wato ainihin maudu'insa shine sahale wa ɗaliban ilimi haddace wa'innan kalmomi. Shi yasa ya waƙe. A lokacin da Uturub ya bar su a hakan, su ba lalle a iya haddace su cikin sauƙi ba, amma da ya sahale su sai zama cewa an samu sauƙi. Saboda dai a taƙaice, mafi mahimmancin ƙadiyoyin da malamin ya yi mu'alajar su shine bambancewa ta fuskar dalala, ta fuskar ma'ana kenan. Yaya ɗalibi zai iya wato ainihin gane saɓanin wasali wanda yake haifar da saɓanin mai ma'ana? Sannan kiyaye harshen Larabci wanda zai taimaka ma wajen nisantar lahani da kuskure a cikin magana. Sannan daga cikin wato ainihin mu'alajar ƙadayar da ya shine hidimtawa dictionary, domin wannan aikin da ya kaga ya taimaka mu dictionary. Hatta dictionaries ma sun zo sun yi istifada daga mai shi kansa dictionary. Ai yana da masadir, yana da masadir. Daga ciki shi kaga irin waɗannan wannan musallasa din, kaga masadir ne. Daman kana son ka fassara kalmar algumur, gashi an faɗa algimur, gashi algamuru kaza. Dan ana ɗaukar sa a matsayin wani ɗaya daga cikin wato ainihin manyan juhudi na malaman lugha wajen tattara kalmomi, musamman wanda suke mufradai. Sannan daga cikin mu'alajar da ya shine sauƙaƙawa ta fuskar ilmantarwa, ta yadda za a juya maka wata madda guda ɗaya ta ba da kuma wasu abubuwa daban-daban. Kaga an ɗauko na farko abin da yake rubutun zubiya koma waƙa. An ɗauko kalma ɗaya an juya ta, an ce maka me? Alkalam, alkilam, alkulam misali. Kaga duk wannan abu ne muhimmi. Sannan akwai manufa ta rayar da gado na luga ta tsakankanin waƙa wanda malam ya riga ya tattare wato ainihin a cikin wannan nazami nasa. Wannan shine a taƙaice abinda wannan malami ya aikata, wanda yake ya aikinsa a taƙaice aiki ne wanda yake ma'abocin tamyizi da iktisari da kuma tarkizi. Ya dogara a bisa kusantar da ma'ana da taudihi, banda wani nau'i na tsawaitawa. A taƙaice zai baka ma'anar, kamar yadda muka ji cewa ammal hadithu fal kalam. Kaga ammal hadithu fal kalam, kaga nan ai ba tsawaitawa, iktisari ne, ga taqriri kuma ga taudihi a cikin sa, duna izala.
Na'am, ya Sheikh Abdulaziz Al-Maghribi shine al-Qutrub ɗin?
A'a, shine wanda ya nazami. Shi Muhammadu Mustaniri, Muhammadu ibn al-Mustaniri shine wanda ya mim, shine Qutrub. Shi Qutrub ɗin asalinsa ai wato wannan ce, wata dabba ce, wata dabba ce. Malaminsa, kamar da suke faɗa malamai, sunansa Abu Aliyin, Abu Aliyin mutumin Basra, ana ce masa Qutrub. Ɗaya ne daga cikin ɗaliban Sibawaihi, kuma ya karatu a wajen wasu malamai da yawa daga cikin malaman Basra ɗin. Mutum ne mujtahidi a cikin neman ilimi da koyansa. To an ce ya kasance yana daka kasammako wajen shi Qutrub, wajen Sibawaihi, kafin zuwan ɗalibai. Yana riga kowa zuwa. Shi Qutrub ɗin yana riga zuwa a majalisin Sibawaihi. Sai yake cewa, kai dai ma anta illa Qutrub, ko ma anta illa Qutrub lailin. Kai dai ba wani abu ne face wa dabban nan da ake kiranta Qutrub lailin. Shi kuma Qutrub ɗin wata dabba ce, wasu na fasara ta da wata kyola, ina wata yar ƙwaro haka mai dan walwal haka, mai kawo wutan nan, yawwa, mai kawo wuta da daddare, ana kiranta misbahul laili, misbahul laili. Dalili suka ce shine saboda da lokacin ta yayi za ta bayyana, da lokacin ta yayi za ta bayyana, ba ta ta'akuri ga baki ɗaya, ko kuma ta dawwama tana yin abu. Amma dai an fi tashbihin wata ko shabahin shine sammakon zuwanta a lokacinta. Sai yake cewa lalle ma anta illa qutrubu lailin, da dare yayi za a ganta, to kai ma da tsafiya ta yi za a ganka. Shine ma anta illa qutrubu lailin. Saboda haka fa baqi alayhi hadha al-laqab, shikenan kawai sai ya zama Qutrub, Qutrub kuma wa bihi urifa. Na'am. Ai wannan ne rajas ne, a rajas ne, amma wannan ɗinsa aka yi an kaga ai asalinta nan malam ya haɗe mana ita. Kaga hamdan libari il anam shine asalin iya haka.
Summa salatu wassalam, kaga iya shine ajzul baiti. Eh, haɗe su aka yi anan, sai aka tattare hamdan libari il anam summa salatu wassalam, duk sai zama shine sadrul baiti. Yawwa, summa salatu wassalam shine a hamdan libari il anam shine sadrul bait. Ajzul bait shine mai summa salatu wassalam, amma duk sai aka tattare hamdan libari il anam summa salatu duk a sadrul bait. Wannan ne ai rajas ne, rajas ne, amma wannan ɗinsa sai koma rabinsa. Hamdan libari il anam, kagan sa ai mai uku ne, ana iya kwashe shi ya koma guda ɗaya, ya koma kuma guda biyu, ko ya koma ɗaya da rabi, kuma yana iya haɗewa ya koma kamil. Tsakanin rajas kuma da kamil suna shige da fice. Mustaf'ilun, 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 shi ko mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun. To mutafa'ilun ta koma mutafa'ilun, mutafa'ilun, ta kuma ta koma mai kenan? Mustaf'ilun, mustaf'ilun. Yasa suna da wato ainihin shigeggeniya tsakanin juna, tsakanin bahar rajas da kuma kamil. Saboda haka babban abin da za mu fita da shi a cikin wannan littafi shine sanin ma'ani al-mufradat. Za mu samu wato ainihin jari, za mu samu jari na vocabulary na kalmomi, wanda kuma duk wanda yake so ya iya yare yana buƙatar samun jarin kalmomi, yana buƙatar kuma samun jari na me, na wato al-asalib al-arabiyya idan a larabci ne. To amma da farko ka fara sanin kalmomin. In ka samu jarin kalmomi, to idan ana zance ko da baka fahimci asalib din ba, za ka gane cewa dai ga abin da in ka ji kalmomin da ake yawan faɗa. Idan ana faɗar kalmomi a cikin makaranta, to za ka san cewa a cikin makaranta ake. Idan kalmomin sun danganci asibiti ko sun danganci kasuwa, za ka gane kaza. In sun danganci shugabanci ko kaza, za ka gane kaza. To daga kuma samun wato mufradat na kalmomi, sai kuma samun mufradat na me, sai samun jari da me kuma al-ibarat, al-jumal kenan, cikakkun jumla, complete sentence daga bisani. Saka ana buƙatar haka, ka san wannan abu ne muhimmi. Kuma wannan nazami hadda ake masa sosai a wajen ɗaliban ilimi, hadda ake masa, ana haddace dan yana taimakawa wajen istihdar al-ma'ani. Da kalma ta so ta ruɗa ka, sai ka ƙoƙarin halatto da abin da yake mai ka riga da ka haddace akan haƙinta, shikenan ka gama da ita. Hamdan libari il anam summa salatu wassalam ma naha fi dawhin hamam ala rasul al-arabi. Hamdan wannan maf'uli ne mutlaq, ma'ana ahmadu hamdan, ina godiya godiya libari anam ga makagin talikai, ga makagin halitta. Bari'u daga bara'a ne ko ismul fa'il ne albari'u. Hamdan libari anam, ina godiya ga makagin talikai. Hamdan ai ahmadu hamdan ko nahmadu hamdan. Al'anam su ne kamar ma'aunin sahab, ana nufin mai halitta kenan ko talikai. Thumma salatu, sannan ina salati wa salam, ina gaisuwa. Manaha mutukar ta yi kuka ko ta yi waƙa. Manaha fi dauhin hamam, mutukar tattabara ta yi kuka, fi dauhin akan bishiya ta kuka, ko kuma kurin mujarradin bishiya, ba iya bishiyar kuka ba, gamji akan duk wata bishiya, katuwar bishiya da tattabara ta saba hawa ta yi kuka. Nan naha annahu anan saja'u kenan, irin waƙar da tattabara ta saba irin tana rera tana haɗa kalmomi. Kasan ita waƙar ta kamar me, kamar tasji'i take yi, kamar tana haɗa baiti, kamar waƙa haka kukan wato ainihin tattabara yake. Alar rasulil arabi, a bisa manzon Allah balarabe. Mana haka kenan, summa salatu wassalamu ala rasulil arabi shine asalin zancen kenan ko mana wannan ma din tawaqatiyya ce, mutukar salatin ya ci gaba da tafiya a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutukar tattabara ta yi kuka, ma'ana mutukar tattabara tana nan a duniya a kasance kuma ta hau kan bishiya ta yi kuka. Kaga ana nufin kenan me dawama wujudul alam kenan, domin tattabara za ta ci gaba da zama mutukar dan adam yana nan, domin duk wa'annan halittun Allah ya yi su abokan rayuwar mu gabaki ɗaya, ba zai yi batar da su ba sai dai idan me duniya ta bace ko ta tashi gabaki ɗaya. Alhamam jam'i ne guda ɗaya, shine mai alhamama. Alhamama. Wa alihi wa sahbihi wa man tala, wa alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi ala mamarri hiqabi. Wa alihi, Allah ya salatin nan da aminci a bisa alinsa, wa sahabi da sahabbansa. Shaykh Uthaymin yake cewa da makamantansa cikin malamai, al'alu anan ana nufin duk mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam akan addininsa, wanda shine fasarar da aka farin jayarwa alinsa, don in ba aka ce duka alinsa To kuma a cikin ahalinsa ai akwai wanda ba su imani da shi ba. To shi sa sharhi da fassara mafi inganci ta al'alu shine atba'uhu ala dinihi, masu bin sa wato a bisa addinin sa, wa sahabi da kuma sahabbansa tun lokacin da aka aiko shi zuwa tashin alkiyama. Wa man tala, da wanda ya biyo bayan su, min hizbihi, in kuma ka fassara wa ali sai ka bar shi akan alinsa wanda suka yi imani da shi, haka ne ko? Shi ma zai iya zaman sa din. Wa sahabi, da sahabbansa, wa man tala min hizbi, da wanda ya biyo baya daga cikin mai zugar annabi, cikin wato ainihin jama'ar annabi, duk wanda ya biyo baya cikin jama'ar annabi shi ma salatin ne ya shafe shi. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sabilahu, wa'anda suka biyo, wa man tala maf'ulinsa shine mai sabilahu, wanda ya bi tafarkinsa, min hizbi, cikin jama'arsa, tafarkinsa, fi hubbi, a cikin sansa, san annabin da bin annabin kenan, domin sansa ko ba faɗi binsa ba, alhubbu ya qatadi mai almutaba'a, dole kullu man yadda il mahabba fala budda an yadda iya madha almutaba'a, yawa fala tasduqu almahabba bidun almutaba'a aw bidun alittiba'. Na'am, na'am, shine ai lafazin kalmar fi'ilin tala yana ɗaukar ma'anar tala ya karanta. Shi sa ka fassara faɗin Allah ta'ala allazina yatlunahu haqqa tilawati, wa'inda suke bin sa, suke bin Qur'anin haqqa tilawati, haƙiƙanin bin sa, ko kuma allazina yatlunahu haqqa tilawati, wanda suke biya shi haƙiƙanin biyawa, suna tsaye da harfansa, suna kyautata wato ainihin yawa, suna tajwidin karatunsa, suna tsaye da duk abin da ya kamata, suna ihkam ne wajen karanta shi. Da an fassara domin fi'ilin yana ɗauke ma'anar tala ya tulu, wato ainihin tuluwan wa tilawatan. Alama marril hiqabi, a bisa shuɗewar zamanai. Alama marri mana ala marril hiqab kenan. Alhiqab jam'i ne alhiqiba. Alhiqiba shine wato addahar, lokaci wanda ba shi da iyaka. Wato Allah ya ci gaba da salati a bisa manzon Allah sallama da sahabbansa mutukar zamani ya shuɗe. Kaga zamani zai ci gaba da mai kenan kuma ɗaukar lokaci yana shuɗewa. Wa ba'du fal qasdu bima aradtuhu sharhan lima qad kana qablu nuzima musallatan li qutrubi. Wa ba'du, malace bayan abin da ya gabata, fal qasdu bima, abin da na nufi yanzu, aradtuhu a nan, abin da na nufin sa yanzu a nan, sharhan lima, zan yi sharhi ne lima qad kana qablu, game da abin da an riga da tun gabani, nuzima an tsara shi ko an rera shi, musallatan li Qutrubi, shine musallas na malam Qutrub. Nan nuzima da yake nufi ba waƙe ba, tattarawa, domin annazmu mun faɗa ɗazu a baya ko jam'u shay'i, wato jam'u shay'i, jam'u ba'd shay'i ila ba'dihi, da abin ko ta'alifu shay ba'd shay'i ila ba'di, da abin da ka kamo ka haɗa shi da ɗan uwansa, kayi mai kenan, kayi nazamin sa kenan. Eh, shi sa hatta kamar sarka ake kira al-manzuma, al-manzu, abin da yake an tsara shi, da abin da ka bi da shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ka jera shi, to faqad nazzamtahu. Shi sa kira ayin an-nizamiyya, an-nazm, munazzam, manzum, tsari, da abin da aka saita shi ya koma nizam, abin da an riga da an saita shi.
Mai littafin sai ya sa Hikmatun min at-Tarikh.
Eh, ita kuma wannan hikiba ita ce waccan hikibatu min at-tarikh, ma'ana wani zamani da ya fito a cikin tarihi, wani zamani ne daga cikin zamani na tarihi. Domin kaga ai hikiba ba duka ko ina komai ya kwaso ba. Ina tsammanin hikiba kaga ta faro daga kan zamanin annabi, zamanin bayan annabi ne ma tarihi littafin ya faro shi ko? Eh, hikibatun kamar ya faro tarihin daga kan sahabbai ne zuwa ƙasa, bai ma ɗauko shi zuwa ma ba'da rasulullah sallallahu. Kaga Ibnu Kasir shi a cikin Albidaya shine ma ya ɗauko tun daga kusan zamanin Annabi Adam ya yi ƙasa. Shine shi sai ya kira shi Albidaya wan Nihaya. Amma shi wani hikiba dama shi sai ya kira shi da na kira ma hikiba, wani yanki na tarihi, ba duka abin da ya faru a tarihi zai kawo ba. Musallathan li Qutrubi, musallas na malam Qutrub, an riga da an tsara shi. Musallas su ne al musallasat, shine majmu'a wato tadummu thalatha mufradatin ko kamar yadda muka ji. Muqaddiman fathan ala kasrin fa dhammin musdala wa hakaza ala alwila nazman ala tarattubi. Muqaddiman, a gyara wasu yasa muqaddaman, muqaddiman halin kasancewa ta ina mai gabatar da, muqaddiman fatahan, ina mai gabatar da fataha ala kasrin, Wato in na ɗauko kalma sai na fara ce maka al-gamru, al-gamru bi madha? Bil fatahi. Sannan sai me? Al-gimru ala kasrin. Sannan me? Fadammin. Kaga al-gumru kenan, shine muqaddiman fatahan ala kasrin fadammin musdala. Zan faɗa maka haka a sake. Musdal shine mursal kenan. Asjaltul kalama arsaltuhu kenan. Haka za a ursiluhu ilaika, zan aiko maka shi wani musdalan, ana usjiluhu laka isdalan, mubtadi'an bil fatih wa musanniyan bimadha? Bil kasri wa musallisan bil dam. Yawwa, wa haka za ala alwila, haka abin zai dinga tafiya a jere a jere. Alwila ma'ana wato ainihin almutaba kenan ala nizam. Nazman waƙe ne zai to maka ala tarattubi, a jere, wato ba tare da sauyawa ba. Ba zan taɓa kawo maka in fara ma da mai damma ba kafin mai fataha. Tunda na ce ma mai fataha to shine ko da yaushe a farko, sannan mai kasara, sannan kuma mai damma. Sammaituhu bil murithi li mushkilil musallathi min gairi ma tarayyuthi fa fuz bi nailil arabi. Sammaitu, na sama wannan nazami suna bil murithi, al muris wato mai gadarwa, ismul fa'il ne daga auratha ko ya gadar, ya baka gado, wato yawwa ya baka gado, ya baka wata kyauta. Limushkilil musallasi, wanda zai warware maka matsalolin al-musallas. Kaga kenan yayi musallas kuma ya fassara maka. Wasu suka ce shi asalin wato ainihin Qutrub yayi shi ba sharhi, ya kama kalmomin da ake fassara su ne, kai sai ma algamru algimru, algamru algimru algumru, alkalamu alkalamu alkulam misali, asharbu ashirbu ashirbu misali, alkharqu alkhirqu alkhurqu misali, haka ya jero su. Wannan kalmomin duk zatu salasata aujuhin, suna da fuskoki guda uku, bai sharhanta ba. Shi kuma sai ya zo ya kawo kowace kuma ya faɗi me, ya faɗi ma'anarta. Kaga ya maka sharhi kenan, ya yi sharhi a sama da shi malam Qutrub ɗin kenan. Mushkilul musallathi, al mushkil shine wato alladhi yaltabis ko alladhi yalbis, abin da yake rikitaswa. Min ghairi ma tarayyusi, malace ba tare da wani jinkiri ba. At tarayyus shine al ibta, ko ana tatarayyatha ay ta'akhkhara. Limadha tarayyasta ay ta'akhkharta. Yace ba wani kaga malam ba tare da wani jinkiri ko makara ba. Min ghairi ma tarayyus, wannan ma din za'ida, ai min ghairi tarayyusin, ba tare da wani jinkiri ba. Fafuz, ka rabauta, ai fasfar kenan, fasfar ka rabauta bi nailil arabi, da samun raban bukatarka. Al arab alhaja kenan, maza ka samu bukatarka, maza ka me, ka samu ka dafe abin da kake nema. Waliya fiha ma'aribu ukhra, al ma'arib da al irba da al irbu duk ma'anansa ɗaya, alhaja. Sai ya fara al-ghamru ma'un ghazura wal gimru hiqdun sutira wal ghamru dhu jahlin sara fihi wa lam yujarribi. Al-ghamru, in an ce al-ghamru da fataha, ma'un ghazura shine ruwa wanda yayi yawa, ruwa mai yawa shine al-ghamru, kaga kenan al-ma'ul kathir kenan, al-ma'ul kathir. Wal gimru, in kuma an ce al-gimru fa hiqidun, kullaci, sutura wanda aka ɓoye shi. Al-hiqidu wazanan wa ma'anan, yawa daidai yake da wato ainihin kullaci, shine addigin kenan. Algimru, algimru daidai yake da alhiqidu, kullaci. Algimru alhiqid shine kullaci ko riko, yawa, ko a ce addigin. Shi sa ya ce algimru alhiqidu, kaga ai wazanan ma'aunin su ɗaya ko, sannan kuma me wazanan wa ma'anan ittafaqa. Wal gumru dhu jahlin sara, shi kuma in ka ce al gumru da damma, dhu jahlin ma'abocin wauta, mutumin da yake ba ma'abocin ilimi ba, mutumin da yake wawa, mutumin da yake sakarai. Sara fihi, wanda jahilci da ma'anar wauta kenan, sara ya diddiki ya tafi, shine sara. Sara ai dabba, ya diddiki fihi a cikinsa, walam yujarribi, bai gwada al'amura ba, na bai da wayo, shine algumru. Zu jahali, mutumin da yake ba shi da wayo, wato ainihin ba shi da gogewa da al'amura. Bal aljahal, aljahal a nan ba da ma'anar diddul ilmi ba, aljahal da ma'anar mai alhumq ko kuma adamu tajriba, ba shi da gwaji, bai goge da al'amura ba.
Ba shi da tajriba, yawwa, ba shi da gwaji game da al'amura. Sara, wanda ya masa diddike. Sara ɗin nake son fassara, da fatan ta fito ko? Diddike ake faɗa, sara ya siri sarayanan, saryan wa sarayanan, shine abu ya dinga tahowa ya shiga jikin mutum, ko a fili ko ana ganin sa ko ba. Za a ce wannan hadhihi ɗabi'a qad sarat ilaina, qad dabbat, ta mana diddike, ta shigo jikin, ta shigo cikin al'umman mu. Sara ya siri haka ake faɗa, suran kamar hudan. Na'am. Al-ghamru ma'un ghazura. In an ce al-ghamru, okay, to na'am. Wal ghamru dhu jahalin sara fihi. To nan sara kaga kenan ina fa'ilinsa? Shi aljahal din shine fa'ilin sara kenan ko? Sara fil gumri. Aljahalu sara fil gumri wa lam yujarrib al umur kenan, bai gwada al'amura ba. Ba shi da tajriba kenan ko? Yawwa. Na'am. Kowane ruwa, duk ruwan da ya taru aka gan shi da yawa, in dai sunan alkathara, alma'ul kathir ya gazgato a kansa, to sadaka alaihi hada al-gumru alma'ul kathir. Yawa, al-gamru, afwan, al-gamru ma'ul alma'ul kathir, alma'ul kathir. Tayyib. Sutira. Wal gimru, shi kuma al-gimru ma'anarsa hiqidun, kullaci ko jin haushi, sutura wanda aka ɓoye shi a zuciya, shine alhigimru. Shi sa alhigimru da alhiqidu waznan wa ma'anan. Kaga gim, algimru, alhiqdu, algumru kuma zu jahalin, ma'abocin wauta, wautar da sarafihi, wadda ta yi mai diddiki a jikinsa, ta shiga jikinsa, walam yujarribi, bai jarraba al'amura ba.
هل يمكن أن نقول أن هذا الرجل يعني لديه غمر؟
Ladaihi gim gimrun, na'am, fihi aw fihi gimrun, fihi gimrun li akhihi yumkin.
غمر يعني.
Ay hiqdun wa dhignun, hakaza hakaza, صحيح هذا.
ومررت أريد أقول يعني ماء كثير، يعني يقول غم.
أو اغتسلت في الغمر.
في الغمر.
اغتسلت أو سبحت أو تناولت من الغمر. كل هذا واضح. Daman ba daban yanayin lokaci ba, sharhin zai fi haka. Akwai yakun absad min hada, to lakin naqtasir kullun ala mujarrad tanawul. Muna bin asalin iya abin da malamin ya kawo ne, saboda in ba haka ba kuma zai zama sharhi ne faffada, zai zama na cewa aikin zai zama ya girmamu sosai. Amma so samu kamata ya ce da me bil misal. Sai dai kuma mafi yawanci kaga alhamdulillah yan uwa suna da, ana da tamankunin kawo kaza din, to kaga wani abin kakan iya irga'in sa ba sai ka zo da shi ba. Kuma sannan mu san wani abu, wa'annan kalmomi baya nufin malamin ya kure musu iya ma'anarsu kenan. Kalmar misali algamru tana cikin musallasat, baya nufin cewa duk inda ka ganta kuma algamru ma'anarta mai alma'ul kathir, baya nufin haka. Sannan kuma wato nan ita ma ɓangaren algimru da ya fassara ta da alhiqidu, baya nufin ko ina ka ganta shine mai alhiqidu, ba istiqsa'i a haƙinta ba. A'a, ya gaya ma tana cikin musallasat, za a iya haɗa ta daga fataha zuwa kasra zuwa damma. Yawwa, zai iya yiwuwa haka, amma baya nufin cewa ya yi istiqsa'in, ya ƙure mata ma'ana.
Bambancin wasali dai yakan ba da bambancin ma'ana.
Ƙwarai. Ai shine kusan daga cikin manyan daman abin da muka fitar a maudu'i kenan, ko wato alqadaya, ya nuna mana irin yadda wato sabawar wasali ike mai taka rawa wajen samar da mai ko fitar da mai sabuwar ma'ana. Yawwa, ya zo da ma'ana ko kuma ya gayyara ma'ana, ƙwarai da gaske. Haka za hada jayyid. ثم استمر: تحية المرء السلام، واسم الحجارة السلام، والعرق في الكف السلام، رواه في لفظ النبي. تحية المرء السلام، gaisuwar da mutum yake yau da gobe, assalam shine yawa bil fatahi gaisuwa. In ka ce assalam to gaisuwa kenan, ma'anahu shine al assalam, yawa atahiyya, tahiyya. Wasmul hijarati, in kuma ka ce assalam bi kasri sin, ma'anarsa shi kuma me kenan? Alhijara, duwatsu.
Musamman tsakuwa haka. As-silam wal irqu fil kaffi sulam, sai wata jijiya da take a tafin hannu, sunanta ita kuma mai kenan? Sulam. Wasu ƙasusuwa ne, wasu malamai sun ce a baya, wasu kuma sun ce a ciki, ƙasusuwa ne ƙanana. Wasu sun ce kuma a'a, wa'annan ƙasusuwan na 'yan yatsu, wa'annan ƙashin nan na ɗan yatsanka shine as-sulam kenan. Sun ce ƙashin da yake tsayinsa ɗaya da ɗan yatsa. Yawwa, wato ainihin a cikin hadithin dukkanin wasu gaba daga cikin ɗan adam ko suna waye gari akwai sadaka a jikinsu, ana samun ta. Wasu sun ce hatta tsayin hannu ma dukansa yanzu nan ita ma sunanta sulam. Kafa ita ma gabaki ɗayanta ƙashinta dogo tun daga farkon kafa har ƙarshe, ita ma sulam. Sulam jam'inta shine sulamiyat. Sulam ɗin ko sulama ɗin a hakan ta mufrad ce.
حتى الحديث كل سلامة.
Eh, huwa alladhi ay nastajlibuhu aw nastahdiru ma'anahu al'an. As-sulama sune sigarul izam, kasusuwa da suke kanana a jikin mutum, kuma sun ce suna fara daga kan kashin yan yatsa na hannu da kafafuwa. Duk wajen kashi da yake akwai mun kuma mafsil, akwai gaba wadda take yau ta raba tsakanin kai da shi, sunansa as-sulama. As-sulama. To a bisa babun takaicewa ne dai, al-irqu fil kaffi as-sulam, duk wata jijiya, to duk wani kashi ma da yake jikin tafin hannu, kaga shi ma iktasarahu alal kaf, yawwa, kaga lakinu ashmal, ma'anahu a'ammu min hada, a'ammu min hada. Rawahu, sai yace sun rawaito shi fi lafzin nabi, a cikin lafazin annabi, ma'ana a cikin hadisi kenan, yana ishara zuwa wancan hadisin, yawwa, kullu sulama minan nas. الكلام. أما الحديث فالكلام، والجرح في المرء الكلام، والموضع الصلب الكلام لليبس والتصلب. مالتي أما الحديث فالكلام، كذا الكلام كنن فهو الحديث. إن كتي الكلام بفتح الكاف معناه ماذا؟ الحديث، شيني حديثي. Muna so mu tafi a bisa maudu'in malamin ko da usulubinsa, al-iktisar. Al-ikhtisar. Amma al-hadithu fal kalam, hadisi ma'ana zance, magana haka, normally ordinary magana, al-kalam. In ka ce al-kalam magana. Wal jurhu, shi kuma rauni, fil mar'i, wanda ya fito a jikin mutum, al-kilam. In dai ka ce al-kilam mai kenan? Rauni, yawwa, ciwo da yake a jikin mutum sunansa wato al-kilam.
الكلام يأخذ معنى الجرح.
Eh na'am, al-jurh, al-jurh.
يعني الجروح والكلام نفس الشيء.
Eh na'am, al-jurh wal kilam bi ma'nan wahid, siyan fil ma'na.
لكن يأتي بمعنى آخر.
Eh na'am, ya'ti bi ma'nan akhar. يأتي، نعم، يزيد عليه معنى آخر أو يضاف إليه معنى آخر. والموضع الصلب الكلام. Sannan bigire mai tauri, duk wani guri mai tattaura na ƙasa wanda da ƙyar yake iya fasuwa, sunansa mai kuma alkulam. Shi kuma duk guri tsandauri, duk guri mai tauri sunansa kuma alkulam. Alkulam ita ce al'ardul galiza suke ce mata, al'ardu al-galiza. Shine yace lil yubsi, wurin da yake ya bushe, saboda ya bushe, wa tasallubi, ga tauri, to shine alkulam. Wannan shine ahammu wato ma nastakhrij kenan ko ma natakharraju bihi. Yasa muna takaitawa a bisa abinda malamin ya faɗa, wa illa fal babu wasi' jiddan. To amma kuma saboda hatta la yakhtalitu alaina, la taqtalit alaina ashiya, kuma hatta nastati al-istihdar ma tahaffazna min al-ma'na. Tunda rubbama yanzu wani muna karatun nan ma ina iya haddace baitin, ko kuma bai haddace baitin bai haddace ma'anar, ya haddace ma'anar. To idan aka istiksar, sun ce wato ainihin taqallal litahfaz wa takaththar litafham. In ka ce za ka yi da yawa to sai da ka fahimta, in ka yi da yawa kuma shine za ka iya haddacewa. Haka za kanu yaqulun taqallal litahfaz wa takaththar litafham. In fahimta kake so to shine a ta yawaita abu, in kuma haddacewa kake buƙata kaɗan. الحرة الحجارة والحرة الحرارة والحرة المختارة من محصنات العربي. الحرة الحجارة، kaga kenan mun shiga kalma ta nawa? Mun shiga musallas na nawa kenan? Na huɗu. Ai mun yi min algamru ko Sannan algamru alkalam, sannan kuma algamru, afwan, yawa yawa, to ga alharra, kaga ita ce ta huɗu kenan. Alharratul hidara, in ka ce harra ita ce wato ainihin ƙasa, ƙasa sosai mai duwatsu, kuma duwatsun ma baƙaƙe. Hidara sud haka suka faɗa galiban, duwatsu baƙaƙe kamar an ƙone, kamar an ƙona su da wuta sun yi ƙurmus haka, ita ce alharra. Ai daga na ka samu wasu harra guda biyu ko na Madina, ma baina harrataiha a cikin hadisi, ko labataiha, ma baina labataiha. Allaba ɗin nan ai kaga san fasara ma me alharra ce. Madina tana da waɗansu manyan duwatsu, wasu ƙasa kamar a ce dalal Goron Dutse, mashirik da magrib ɗinta misali. To kuma baƙaƙe ne kama sun ƙone, duwatsu ne na ƙasa masu duhu, su ne alharra. Dutse, duk wata ƙasa mai duhu alharra. Ardun zatu hijara sud. Na'am, ka anna ma uhriqat, ko ka anna uhriqat min nar.
Da nan dutsen nan ana ce musu dutse ne, kuma sai na kamar tarin ƙasa ne ba.
A akwai ratsin dutse, akwai ratsi. In ka je ka kalla zaga akwai dutsen gashi. Ai tarin ƙasa shine fa zamto abada da za a take ta za ta wargaje ta koma ƙasa. To shi kuma akwai dutse, akwai dutsen sosai ya ma fito, akwai inda zaka duwatsun ne da zaka fasa shi ma dutse zai baka. Amma dai jima da ta yi haka nan ba, da za ta iya narkewa ta ragu tabbas. Eh, haka yake, akwai duwatsu sosai a jikinta. Wal hirratul harara, idan kuma ka ce alhirra shi kuma shine zafi, alhirara, alharara, wal hirratu alharara. In ka ce hirra shi kuma shine zafi. Alhirratu ana cewa harral ma'u ko harran, harral ma'a kuma yayi shi ma harral ma'a ya dumama ruwan, harral ma'a harran wa wato ainihin hararatan ko wa hirratan. Alhirra shine ɗumi ko zafi kurum. Wal hurratul mukhtara, idan kuma ka ce alhurra ya kenan, to ita ce al-mukhtara, mace zaɓaɓɓiyar mace, min muhsanatil arabi, daga cikin kamammun mata na Larabawa. Al-muhsanat kasan tana cikin kalmomin da ta zo ko da a cikin suratul Nisa'i da ma'anoni daban-daban. Al-muhsanat ta zo da ma'ana wato ainihin wato kamammu, al-muhsanat da ma'anan matan aure.
Nan wal hirratul harara.
Wal hirratu, in an ce al-hirra shine
kamar masdar din ne ƙara.
Eh, masdari ne ƙwarai da gaske, masdari ne. Harra hu hirratan wa hararatan. To da alhirra da alharara bi ma'anan wahid, shine zafi ko kuma abu ya dimi. Sai wal hurra al mukhtara, in an ce al hurra kuma zababbiyar mace, min musanatil arabi. Al hijara, na'am, al hirara aw al harra, al hijara, al hirra, al harara, al hurra, al mar'atu al mukhtara min musanatil arab, hakaza. Tayyib, kuma shine fa awwalu shay'in ka haddace ma'anonin wannan waƙar. Idan mutum zai iya haddace ma'ana ko bai haddace lafazin ba, shi kalas kalas duk ya zamto ka biyo su ka haddace tun daga faɗinsa algamru ma'un ghazura wal gimru hiqdun sutura wal gumru zu jahalin sara. To ba lalle sai ka haddace lafazin haka murattaban ɗin nan ba. Kurin da an ce algamru madha ya'ni, algimru madha ya'ni, algumru madha ya'ni, to faqad hafizta madha almusallas. Haka nan idan an sauko ɓangaren assalam, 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 an sauko alkalam, alkilam, alkulam, alharra, alhirra, alhurra, shikenan ka zama fa anta lugawiyun kuma sahibu musallas. Wai ka zama musallasi ma ko wa quduribi, musallasun quduri, musallasi quduribi kuma. Eh, amma nazm wannan fala yajibu alayka. Abin da yake wajaba dole ka haddace har lafazinsa shine alqur'ani, sai ka haddace shi bi lafzihi wa ma'anahu. Amma ghairul qur'an fa anta mukhayyarun baina an tahfazahu bi lafzihi aw an tahfazahu bi madha, bi ma'ana. Hatta al hadith faqad jawwaza aktharu ulama'i al hadith hifzahu bi ma'ana, bil ma'na, hifzahu bil ma'na, wa huwa sahih. Na'am. الحلم ثقب في العديم، والحلم من خلق الكريم، والحلم في النوم النعيم بالصدق أو بالكذب. الحلم ما ليتي إنك الحلم ثقب هداتي في الأديم A cikin jemammiyar fata ko kuma a cikin fata. In kaga fata an huda ta, to sunan wannan huda da sunanta alhalmu. Huda a cikin fata shine alhalmu. Thaqbun, ana cewa thaqaba ay kharaqa, kharaqa shine thaqaba fil adim, a cikin fata. Wal hilmu, idan kuma ka ce alhilmu, sai ce min khulqil karim. Anan bai fassara ba kai tsaye, kurin sai ce ma alhilmu dai yana cikin ɗabi'o'i na mutum mai karamci. Asalin alhilmu ma'anarsa shine al'anatu wa tu'ada, shine sannu sannu da dattaku, mutumin da yake bin a hankali ko kuma mutumin da yake haƙuri. Daga naka samu ai alhalim, halim, wallahu ghafurun halim, daga alhilmu ne za ta ai zu hilmin. Alhilmu shine al'anatu wa tu'ada, da alhamza ce, wa tu'adatu shine bi a sannu a sannu. Kuma yana ɗaukar ma'ana al'aqalu ma hankali kenan, halim mai hankali, kuma alhilmu kuma mai shi ma hankali. Wal yawwa, kaga ita ce naqala anta alhalimu ar-rashid. Alhalim mutumin da yake da hankali, ar-rashid kintsatse mai nutsuwa. Kuma nan zai ɗauki ma'anan ma sai ya fi dacewa aka fassara shi da mai hankali, tunda yabansa suke ta fuskar wato ainihin dacewa da kuma kyakkyawar zamantakewa da suke tsakanin su da shi kafin dawar annabta. Wal hulmu, idan kuma aka ce al hulmu, sai ya ce fin naumin na'im. Kaga shi ma nan bai fassara shi ba kai tsaye, amma sai ya fassara abin da yake na daga cikin lazim ɗinsa, a cikin bacci mai daɗi mai ni'ima yake zuwa. Me yake nufi? Kaga mafarki kenan. Alhulmu shine ar-ru'ya. Mai alhulmu shine wato ar-ru'ya, mafarki kenan.
لا يأتي بمعنى الآخر.
Na'am, lakin ya'ti bi ma'ana akhar.
حلم يأتي بمعنى يعني مراد الإنسان في داخله.
Ahlam, ya ce ahlam ɗinsa ƙwarai kuwa. Ahlam ana faɗan haka a ce huwa wa fi ahlami wa min ahlami, daga cikin mafarkansa, ma'ana wasu abubuwa da nake so, yawa mustaqbalat nawa, ahlam. Kaga ba da ma'anar mafarki ba, muradat kenan, maqsudat ƙwarai. Bisidiki, wannan mafarkin ya zo da gaskiya ne, aw bil kadhibi, ko kuma ƙarya ya tattaro maka, sunansa dai wato ainihin alhulm. As-sabtu yawmun ubida, was-sibtu na'lun humida, was-subtu nabtun wujida fi ma'amarin aw sabsabi. As-sabtu ya tsallako kuma kan as-sabtu. As-sabtu yawmun ubida, ya ce as-sabtu wani yini ne wanda aka yi bauta a cikinsa. Kaga Asabar kenan. Yawwa, yana nufin Asabar sosai na Yahuda. Yawwa, yau yawma sabtihim, yawwa, yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbitun. Wasibtu, asibtu kuma na'alun, yace takalmi ne, wani fade ne, takalmi faɗe, humida, abin yabo wanda aka yabe shi, takalmi ne mai kyau. Na'am. Faɗe, eh, to gaskiya ana fassara shi na'al, faɗe ya shigo cikin Hausa. A'a, a Fulatancin yana nufin takalmin ko kuma a wani yare ne? Eh, a to ai ka san akwai ingausa, ko ba haka bane ba? A wannan ba zai la yadur, la yadur, tunda wato asali kaga an samu sakuɗewa tsakanin mai ai Hausa da Fulatanci, ko ba haka bane ba? To in dai zama da a ce dai misali faɗi din wani ma'ana ce a yaren Fulatanci, takalmi, eh, to ana iya samun ai ittifaki, sai a rasa to waye ɗauka, Fulani ne suka ɗauka ko kuma Hausa ne suka ɗauka, ko kuma kowa da ana samun ittifaki kuma a Hausa haka ake faɗa, a Fulatanci ma haka ake faɗa, ana iya samu da wannan a yare. Na'am. Wasibtu na'lun humida, takalmi ne wanda yake an yabe shi, ma'ana mahmudun jayyid kenan ko. Sai was bi ma'ana na'al, asibtu bi ma'ana an-na'al. Tayyib, amma as-sabtu fa yawm min al-ayyam, bal ma yawmun ne wato ubida fihi aw wato ta'abbada ba'd an-nas fihi, ko hum an-nasara. Was-subtu, shi kuma as-subtu wato wani tsiro ne, an ce kamar kajiji haka yake, kajiji. Wasubtu wani tsiro ne, nabtun ne, wani tsiro ne, wujida, wanda aka same shi, fi ma'amarin, a guri wanda yake mai yawan ruwa da ciyawa, au sabsabi, ko kuma a sahara.
In an ce ma'amar, guri da yake mai ciyawa wanda yake ana rayuwa a gurin. Wannan sabsab kuma shine gurin da yake ba ciyawa gabaki ɗaya, ƙasa ce, ana cewa baladun sabsabun, garin da yake gabaki ɗaya babu shuka a jikinsa. Idan an ce ma'amar kuma, wurin da yake da ciyawa, wato da ruwa, maraya kenan, daga imara kenan, ma'amar. To shi dai wannan ciyawa a ko ina aka same ta, tunda ko da guri an ce ba ciyawa, ai ana iya samun wasu kuma su dan fito kaɗan. Eh, in an ce babu, ba yana nufin kakab babu ba, babu da yawa, ita ma na kiranta babu. Na'am. To alhamdulillah. Na'am. As shine ciyawa, wani tsiro ne ana ce masa kajiji a Hausa, kajiji, amma dai nabtun tsiro ne, ma'ana ganye ne, ciyawa ce take fitowa daga ƙasa, ana magani da shi ƙwarai da gaske. Ai ambatan sama sananne ne a ciki. To amma suna da saɓani ne, mafi yawanci akwai 'yan itatuwan da wasu kuma wato kamantawa ake ko kintata ake, sai a fassara su. Idan Laraba ana iya samun abubuwan da nau'in ciyayin da mu muna da su amma Larabawa su da su, ko su suna da shi amma mu ba mu da shi, amma muna da shigensa ko suna da shigensa, to sai a bashi sunansa. A wajen tarjama ana kula da wannan. Akwai lokacin da abu ba ma'anarsa ba ne 100 cikin 100, a'a, makamancinsa ne, saboda ba ku da irin. Misali yanzu kamar sha'ir, wasu na da abar cewa ba mu da sha'ir, wasu na cewa kuma akwai, kamar acca, ana fassara shi da acca. Gero kaga dukhun shine gero, to a sha'ir ana fassara shi da acca. Wasu ka ce acca ba ita ce sha'ir ba, amma tana kusa dai da sha'ir. Don haka ana fassara a sha'ir da cewa acca ne, insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Adim ta ce fata, fata. Eh, adam. Eh, na'am, masha Allah. To insha Allah fi hada al-qadr kifaya insha Allah. Wa واصل أو نقوم من البيت السابع كده، من البيت الثاني عشر كو، البيت الثاني عشر. وافقنا الوتر كو، وافقنا الوتر، انتهينا مع الوتر أو إلى الوتر. ما شاء الله.